Ne da zai fita da safe sai ya rungume ni, ya sumbance ni, kuma ni dai ba abin da na ji, ya matsayin azumi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Azumin ku yana nan, babu abun da ya shafe shi. Kuma in kuna da tabbacin ba wani abun da zai fito a jikinku, ba laifi kuka yi ba. Amma mutum yana da shakkan wani abu zai iya fita masa, to wannan laifi ne. Domin Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sama yana rungumanta yana azumi. Amma sai ta ce wa yake iya mallakan sha'awansa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To kaga in ba za ka iya mallaka ba, to kar ka fara. Kar ka ma fara. So ba laifi ba ne mutum ya rungumi matarsa yana azumi in ya san cewa ba wani abun da zai faru. Amma in akwai shakka, to kada ka yi, domin kar ka je ka ɓata azumin ka ko ka ɓata mata azumi. Na.
Wanda yake cewa, malam, masallatai dai na ji suna kiran sallah, amma masallacin anguwanmu su ba su kira sallah ba, zan ci gaba da yin cin sahur?
A in dai ɗaya ya kira sallah kawai ka dakatar. Wato wanda bai san lokaci ba shi zai dogara da wanda ya fara kiran sallah na ƙarshe kawai. In wani yayi as-salatu, in as-salatu ake a ƙarshe, shikenan ka dakatar. Domin shi kila yana sane da lokuta, wani kuma yana jiran sai wani ya kira sallan ne kafin shi ya kira, bai san lokaci ba. Amma in ka san time din tsaida sahur da buɗe baki, ko an kira sallah ko ba kira ba, babu ruwanka, kai zaka bi lokaci. Na'am.
Wanda take cewa, malam, al'adarta ta yi al'adarta ta gama har ta yi azumi, lokacin da ta sha ruwa da yamma sai ta ga kuma al'ada ya sake dawowa, ya matsayin azuminta?
Azuminta ya yi. Bayan ta sha ruwa ne sai ta ga al'adan ya dawo, to sai ta kaddara cewa bayan ta sha ruwan ne al'adan ya dawo. Don ka'ida shi ne abin nan, alhadisu yunsabu alhadisu ila aqrabi waqtihi. To da haka lokacin da yake kusan nan shi za ta kaddara cewa lokacin ne al'adan ya dawo, kaga azumin ta ya je kenan. Amma inda a ce kafin a sha ruwa ne ta gani, to kaga wannan dama tabbas al'adan ta ya dawo lokacin da take cikin azumi, sai ta rama. Na'am.
Wannan take cewa, malam, wata ƙawata ce muke tafiya sallan asham da ita. Da na tashi za mu tafi sallah, na ce mata, ke tashi mu tafi sallan asham, ce ta ce ni fa na ridda yau.
A'udhu.
Ya matsayin wannan magana kuma ya za ta yi?
Allah ya sauke. Ta yi riddan kawai. Ai shi musulunci ba izgilanci, shi ridda ko da wasa mutum ya faɗa ya yi shi. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wani zai faɗi kalmar ridda a yaƙin Tabuka da aka zo aka abun nan, ina ga ba Tabuka ba ne, ɗaya daga cikin yakokan manzala sassa ko Tabuka ne, wallahi ala na fi ganin Tabuka ne. Ya zo yana cewa ya ce manzala sassa matsoraci ne kuma makwaɗaici. Kaga wannan kalma ce ta ridda. Sai wani ya ce sai na je na gaya manzala sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo aka gaya manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shi fa da wasa yake ba da gaske yake ba. Sai Allah ta'ala ya saukar da wala in sa'altahum inna ma yaquluna wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. In ka tambaye su za su ce maka ai wasa muke yi. Allah ya ce to da ayoyin Allah ne da Allah da manzonsa kuke wasa, kar ku yi ma kawo wani uzuri, kun kafurta kawai. Ina bin manzo sun ana cewa wallahi da wasa ne yake, manzo Allah yana karanta masa la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, ba wani uzurin da zaka ka kafurta. Saboda haka ko da wasa ne mutum ya faɗi kalmar ridda, yayi riddan kawai, ko da da wasa. Shi addinin musulunci ba a wasa da shi. Allah ya sauke.
Wannan take cewa, malam, ta samu saɓani da mahaifinta akan harkar karatu, ta samu matsala, sai ta je ya nuna mata damuwa dai akan rashin gyara karatu, ta yi ta je ta gyara karatu. Daga nan kuma mahaifin ya yi fushi da ita, ya fita harkanta, baya mata komai. Ta ce to matsalar da ta samu mafi muni, baya yi mata magana har ya zo ya rasu gaba ɗaya, ba ta nemi gafarar shi ba akan su sasanta. To yana shi da ita ya za ta yi?
To ta yi kuskure dai, tunda babanta ko ma abin da bai kai aka ba ne ya fushi da ita, ya kamata ta nemi sulhu tun yana raye. So yanzu ta yi kuskure har ya rasu, yanzu abin da ya rage mata shine ta yi ta nema masa gafara, ta yi ta ayyuka alkhairi, Allah ya bashi ladan, tana ta nema masa gafara, insha Allah Allah ta'ala zai gafarta mata. Wannan ladan da za ta sa, za ta bunnan, za ta tara masa da nema masa gafaran zai cike wannan gurbi na matsayin da ta samu tsakaninta da babanta. Na'am.
Wannan yake cewa, malam, sallar nafilan nan da aka ce idan mutum ya yi sallah asuba ya zauna a wurin bai tashi ba har rana ya fito ya sallah, To malam, idan in na matsa gefe ne fa, na samu wani waje na jingina a masallacin, yaya matsayin wannan kuma?
Ba wanda ya hana wani ya je ya jingina a wani wuri ko ya tashi ya canja wurin zama. Hadisin bai ce baka canja wajen zama ba. Kawai in kai sallah a masallaci, kai ta zikirin Allah har rana ta fito ta ɗan daga, kai nafila raka'a biyu, za a baka lada kaman kayi umra cikakkiya, kai aikin haji cikakke. Sawa'un ka ƙaura daga inda kake ka koma, wannan babu wani matsala. Amma hadisin da ya kawo kar ka ƙaura daga inda kake shine hadisin da yake cewa idan mutum yayi sallah, mala'iku suna yi masa addu'a matuƙar bai bar inda yake ba kuma alwalansa ba ta warware ba. To wannan hadisin shi daban ne, amma na wancan bai da wannan sharadi. Na'am.
Wannan ta ce malam ka ba ta shawara, ta rubuta dogon rubutu haka, amma abin da yake faɗa gaba ɗaya shine ta samu saɓani da mijinta dalilin abokiyar zamanta. Tana yi musu, yarinya ce ya auro, tana yi musu waɗansu abubuwan da ba daidai ba. In ta ce da shi ya yi magana sai ce yarinya ce za ta gyara, har ya zama tare na miji, tare da ita uwar gidan, ya zama gidan ba daɗi, sai ta fita harkarsu. Sai mijin kuma ya sake fushi da ita, ai ita ne ta jawo yarinya ta raina su gaba ɗaya da shi da ita duka. Yanzu abun ya dame ta, ta rasa yadda za a yi, miji yana fushi da ita, ya za ta yi?
To sulhu shine sulhu ne kawai, ta je ta bashi haƙuri, duk da mun ji nata ne ba mu ji na shi mijin ba, zai yi wa akwai wasu abubuwa kuma da ta nuna na kishi ko makamancin wannan. To a kaddara ma dai babu din, in a yanda ta faɗa yake a zahirin ma mijin ta ya fushi da ita, dole ne ta bashi haƙuri su sulhunta. Kaman iyaye ne, miji kaman uba ne, ba za ka ce a tun da ya fushi da ni bari na yi watsi da shi ba, bai yiwuwa. Saboda haka kaman iyaye ne, baka watsi da su ko da kai ne da gaskiya. Saboda haka ki bashi haƙuri a zauna lafiya. Inda ya da yau da gobe zai gane kuskurensa in ma bai gane ba. Na'am.
Eh, kafin karan faɗi addu'o'i, akwai wanda ya rubuta takarda game da wai DPO Jambutu. In kana son bayani, ko ka samu malam ka gaya masa kai tsaye, ko kuma ka rubuto cikakken bayani da kai bayani akan DPO Jambutu da matsalar marayu, ko ka samu malam kai tsaye, ko ka rubuta maganar da za a gane, amma ba abin da ka faɗa a wannan labari.
Ke zai kira shi ya masa magana. Saboda haka matsalan ina ga insha Allah an warware ta. In ma yaransa ne suke shi bai sani ba, to za a kira shi a gaya masa. Na'am.
Sai masu roƙon addu'a, akwai wanda yake cewa waɗansu mata daidai masu rubutu su ce malam jinnu ya dame mu, ya hana mu aure, yana kora mana samarai, malam kai mana addu'a albarkacin bakinka ko Allah zai sa su daina, kuma a ja hankalinsu yadda suka rubuta. Wata ta rubuto ka ja hankalin su jinnu ma da kansu, sannan sai wata kuma.
Ai ku tanadi makamai kawai, yau ba mun yi karatun ba. Saboda haka ku tanadi makamai kawai, kuma kar ku musu da sassauci. Insha Allah har ku kore su daga gidan gaba ɗaya. Da muna fata Allah ta'ala ya muku maganin su, kuma su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, suna cutar da musulmi. To Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Wannan mai jifa jifan ya ji tsoron Allah, duk da abu ne na gaibu. Amma ni shawarar da zan ba su, shi dan kasuwan yayi tawakkali ga Allah, yayi tawakkali ga Allah, ya dinga azkaru saba wal masa. In kana zikirin safe da yamma, kana tawakkali, kana da tawakkali ga Allah, Allah ba abin da wani zai iya maka, ba abin da wani zai iya maka. Sannan kuma zargin wani cewa yana kaza yana kaza, shi ma sai an samu tabbas. In ba haka ba na iya cutar da wani ya zama ba hakan din ba ne, kuma Allah ya masa cewa yana yin jifa ko makamancin wasu. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.